Barkanmu da sallah ‘yan uwa na musulman duniya. Azumi mun kare lafiya, alamaimaita mana.
Masu kallon Afirka TV3 akwai na faɗin duniya, barkanmu da sallah. Masu sauraronmu a Salam Africa Radio, sabon gidan rediyon mu na tashar Africa TV3 da ake kama shi akan mita 104.7 zangon FM a Kano da kuma kewayenta. Barkanmu da warhaka, da fatan ana shan bukukuwan sallah cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa a wannan shekara a cikin wannan shiri namu na Barka da Sallah, shirin da yake gayyato muhimman mutane a wajenmu domin tattaunawa da su da kuma duba wani abu na nishadi da zai nishadantar da al'umma irin waɗannan lokuta na Idi. Bakinmu na wannan zama ba baki ba ne, wala Allah mai kallon TV ya kasance da su a wani shiri na sada zumunci a Afirka TV, wasu kuma ya kasance da su a wasu ko da gajajjerun saƙonni ne a cikin shirinmu na Afirka a Yau da aka gabatar a shekarun baya. Wayannan baki masoya ne da sun daɗe da Afirka TV3, kusan ma dai tun ana shirye-shirye na gwaji a wannan tasha, tun wannan tasha tana ƙasar Sudan kafin ma ta dawo Najeriya, wanda wayannan baƙi suke da zaure na musamman mai taken ko mai suna Zauren Masoya Afirka TV3. Malam wannan, Malam Awal, banda gyaran Hausa, karan kafa sharaɗi ne, banda gyaran Hausa. Yawa da yanda ta zo kai a karɓe ta, a karɓe ta. Yawa masu kallo mun sani Afirka TV tana da masoya da dama, to amma wayannan an haɗa kai, an zama kamar abin da Bature ke ce ma family, wato an zama usra guda ɗaya, wanda kuma wannan aiki na alheri na bibiyan Afirka TV3 da karuwa da karatukan da take yi da shirye-shiryen da take yi shi ya kawo wannan haɗin kan har ake zumunci. Da haka baki na gaba ɗayan mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri. Yawwa, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ganin abin da za mu fara da shi, wani lokaci Bahaushe ya ce waƙa bakin mai tafi daɗi, amma ba wai waƙa za mu yi ba. Za mu fara da hannun dama, duk wanda abin magana yake hannunsa ya gabatar da kansa a taƙaice, kuma mai so zai iya haɗawa har da aikace-aikacen da yake yi. Idan aka gama jin sunayen kowa, to kuma sai mu zo mu ɗan ji ɗan takaitaccen tarihin kafuwar wannan zaure da kuma abubuwan da zauren ya yi. Watakila yanzu haka yan uwa mata na cikin zaure irin su Malama Asma'u Kabir, Malama Ummu Ammar, Malama Anta Habiba da sauransu dai, a na san suna cewa to yau maza fa sun sha da su. To insha Allah ba mu manta da ku ba, za mu isar da gaisuwar ku ta barka da sallah kuma a wajen masu kallo insha Allah. Bari in fara da malami da yake hannu na dama. Bismillah.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Rabi Abdullahi, ina zaune a unguwar Maidile, ƙaramar hukumar Kumbotso a birnin jihar Kano da ke Najeriya. Na yi matuƙar farin jin daɗi da kasancewa a wannan kafa ta yaɗa labarai ta duniya, wato Africa TV3, wadda tun farkon assasa ta muka kasance da ita ba zuwa yanzu ba, har zuwa yanzu muna tare da ita. Yanzu kuma gashi ta dawo kusa da mu. Na yi matuƙar jin daɗi tun daga ta a birnin Dabo, har ma da sabon gidan talabijin wanda aka kafa shi a Yau gidan rediyo a wannan Ramadan ɗin.
rediyo.
Mun matuƙar jin daɗi matuƙa. Wato ko da ba mun bar gida, kaga muna tare da Africa TV 3 ta hanyar amfani da kafa yaɗa labarai ta rediyo, tunda rediyo ko da yaushe muna tare da ita. In ka kalli wayoyin da muke hannunmu, na imani kowane wayarsa za a iya samun rediyo a ciki. Yawa da farko kuma ni ɗalibi ne, ko in ce tunda yanzu na yi graduation a Jami'ar Bayero a ɓangaren accounting. To yanzu kuma muna ɗan taɓa sana'o'i haka na hannu, wanda daman da su ɗin muna yi tun kafin ma mu gama karatun. Da su muka shiga, muka samu karatun, muka samu ilimin, har ma muke yin abubuwa na ƙirƙire-ƙirƙire na zamani. Tunda yanzu ɓangaren solar system ina yin sa, a yayin da a lokacin da nake karatu ma ina yin ɓangaren da ya shafi fenti da 'yan sana'o'i kuma na hannu wanda sukan taimakawa rayuwata har zuwa ma yanzu. Da duk da cewa da su yanzu na yi aure, na zama abin da cewa sai dai alhamdulillah, masha Allah. Ina wa kowa barka da sallah.
Musamman iyayena, mahaifiyata ba zan taɓa manta da irin gudunmuwar da ta bana, Aisha.
To ba sai mun dawo sai a fara gaisuwa.
To, madalla.
Sai mun dawo a fara gaisuwa, barka da sallah. Zaka iya ba malami na gaba insha Allah. To.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Muna ina yi wa 'yan uwa barka da wannan lokaci da kuma murna da matuƙa farin ciki da kasancewar mu a cikin wannan zaure na wato gidan TV Afirka TV 3. Alhamdulillahi, kusan muna rayuwa da ita kusan kodayaushe a cikin gidajenmu, muna kallanta, kuma babu abin da za mu ci, shirye-shiryensu yana ƙayatar da mu sama da yadda ba a zato sosai ƙwarai da gaske. Sannan sunana Kabiru Alasan, sannan na zaune ne yanzu a Tudun Yola. Na zaune a Tudun Yola kuma asalin ɗan Adakawa ne ni. Sannan kuma ma ɗan kasuwa ne ni, na kasuwar aikin, ma'ana kenan na abbatuwa. Abbatuwa da yake ita kanta abbatuwa ɓangare ɓangare ce. To ina ɓangaren abin da ya shafi fata kenan. Fata wace sana'a ce wacce muka gaje ta tun iyaye da kakanni, ya zama tun kafin zuwan Bature akwai aikace-aikace da ake yi na abin da ake sarrafa abin da ya shafi ita wannan fata ɗin. Sannan kuma har Allah ya kawo mu lokacin da Bature ya zo ya ƙara zamanantar da abin ta hanyar yadda za a zo a jeme ta, a yi takalmi, a yi abubuwa da dama da belt da komai sosai. To wannan ita ce sana'ata ƙwarai da gaske. To muna godiya.
To mu ma mun gode, sai a ba malami na gaba mu ji suna da kuma takaitaccen.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Sunana Ahmad Ibrahim Abdullahi. An haife ni a unguwar Koki a gidan Alhaji Aminu Ɗantata. Na taso na yi primary ta Ɗantata Primary School. Daga nan na tafi secondary da Aminu Kano KCC. Daga nan kuma na samu diploma a public admin. Daga nan kuma na samu BSc public admin. Wannan kenan a taƙaice ɓangaren karatu. Ɓangaren yabawa da zamu yi wa wannan gida, muna matuƙar farin ciki da kasancewa cikin wannan gida, domin tasha ce wadda take yada addinin Allah kusan ko na duniya, ba wai iya Kano ko Najeriya ba ko Afirka, a'a, duniya. Wannan suna ne da aka sa mata Afirka TV 3 domin a sa mata wata alama. Kamar yadda muke a nan, kowa ya gabatar da sunansa, ko in ce muna kan gabatar da sunayenmu, da an ga wani an san wani ne. To tana ɗaya daga cikin tashar da alhamdulillah ba abin da za mu ce tana isar da saƙon Allah daidai gwargwado. Mun sa wa iyalanmu son wannan tasha, mun sa wa iyayenmu da abokai, duk gidajen da ka ji ba wani kallon ashararanci ko wani abin da bai dace ba. Ana bibiye da ita sau da ƙafa, dukkan wani shirye-shirye yana ƙayatarwa alhamdulillah. Wannan tasha ba abin da za mu ce mata, da wanda ma'aikatan da wanda suke ɗaukar ɗawainiya na fili da na ɓoye, sai dai mu ce musu Allah ya saka musu da gidan aljanna.
Amin.
Sannan wannan taro da muka yi na nuna farin ciki ga sallah, muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin.
Allah ya yafe mana kusakuranmu.
Amin.
Allah ya ji kan magabatanmu gaba ɗaya. Ubangiji ya haɗa kanmu ya taimake mu.
Amin.
Bangaren sana'a kuma alhamdulillah ina aikin gwamnati ɓangaren interior, under interior kenan. A ɓangaren kuma wannan ɓangaren aikin gwamnati kenan. Ɓangaren sana'a kuma kasuwanci, ina aikin harkar property, wato saye-saye da siyarwa na gidaje da filaye, dukkan dai abin da ya shafi property, Kano, Abuja, Lagos ana taɓa insha Allah, da guraren da kuma ba a rasa ba. Wannan kenan a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Sunana Khalid Sa'idu Atete, wanda mafi yawancin al'umma a kafafen sada zumunta na zamani sun fi sani na da Khalid S. Atete. To wannan S ɗin tana nufin Sa'idu Atete. Kuma an haife ni a unguwar Kantudin Madabo, gida mai lamba 234. A kusan a yanzu shekaruna 43 zuwa da huɗu nake. Alhamdulillahi, a ɓangaren karatu kuma na yi makarantar firamare Badayul Islam, wadda take a yanzu jikin Dutsen Dala. Bayan nan kuma na tafi sakandaren gwamnati ta Dala, wato wacce ake kira Gwammajawan. Daga nan kuma na tafi kwalejin Rumfa tun a kusan 1998 kawo dai yanzu. Bayan na kammala sakandare kuma na je na samu ainihin horo akan koyarwa, wato na samu shaida ta koyarwa ta certificate wanda ake kira National Certificate in Education, NCE, a FCE Kano. Daga nan kuma na tafi Jami'ar Bayero. Bayan daga nan kuma ina koyarwa a ɓangaren aiki, kuma ina koyarwa a makarantar sakandaren 'yan mata ta Bulukiya. Kuma a gefe guda kuma akwai aiki da muke yi da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam. Duba da yanayin da muka shiga a wannan rayuwa, ya sa muka haɗa da wannan muke tsayawa don tabbatar da gaskiya da adalci a kowane fanni na rayuwar al'umma. Daga bisani kuma a yanzu ina zaune a unguwar Ɗan Dinshin Yamma, gida mai lamba 1300, wanda nan ne gidana a yanzu haka. Kuma a ɓangare na bukukuwa na sallah da muka haɗa wannan zaure na Afirka TV, ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma ina taya 'yan uwa musulmi murnar kammala azumin watan Ramadana lafiya. Kuma bayan haka, ɗan abin da zan ce dangane da wannan tasha, kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani cewa mu ba baƙi ba ne, tabbas mu ba baƙi ba ne. Tun wannan tasha tana ƙasar Sudan muke tare da ita, kuma muke ba da gudunmawar da ta dace ta hanyar hanyoyi daban-daban. Kuma dama tasha ce wacce take tana tafiya kai tsaye tare da rayuwar al'umma, musamman na arewa na Afirka baki ɗaya da ma shauran sassa na duniya. Ba don komai ba, wannan tasha tasha ce wacce a gaskiya ba wai don ina cikinta ba a yanzu haka, tasha ce wacce a kusan ta yi tana tafiya kafaɗa da kafaɗa da umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna. Kuma akwai mutanen da da yawa na san su albarkacin gabatar da wannan tasha, wanda da ba su yi karatu sun samu lokaci sun yi karatu ba, yanzu da girmansu suna bibiye da wannan tasha saboda me? Ilmantarwa da faɗakarwa da wannan tasha take yi. Saboda haka muna gode wa Allah bisa wannan ni'ima da ya mana. A taƙaice kenan kafin in sake dawowa a karo na biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Umar Ya'u Badamasi, wanda a zaure aka fi sani na da Abu Hafsa. Na taso a nan unguwar Adakawa, a nan ne ƙuruciyata. Na yi firamare Masaka Primary School, daga nan na tafi King's College da ke Kurna. Daga nan na tafi wata secondary ita ma a nan Kurna ɗin dai, Kurna Asabe. Daga nan na zo Kwakwaci Secondary School na yi a nan ne kandi. Daga nan na tafi Bayero University na yi public admin. Ina sana'a a kasuwar Dawanau, sannan kuma ana taɓa wasu sana'o'in daban-daban. Ina yi wa kowa da kowa barka da sallah, da fatan mun gama azumi lafiya. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa a yi bukukuwan sallah lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Sunana Muhammad Awal Zakariya Ayagi. Kusan ni ne shugaban wannan zaure na masoya Afirka TV3. Da farko ina yi wa dukkan al'ummar musulmi barka da sallah, da fatan azumin da muka yi Allah karɓa mana, kuma da fatan za a yi bukukuwan sallah lafiya. Sannan abu na biyu shine, kamar yadda 'yan uwa suka gabatar da kawunansu, to ni ma dai a nan jihar Kano, a nan aka haife ni, kuma a nan ne karatu na firamare da sakandare. Daga nan na tafi kwaleji ta kiwon lafiya ne karatu na. Daga nan na tafi jami'a ta Maryam Abacha da take ƙasar Nijar, na ƙarasa karatu.
To alhamdulillah, yanzu ina aiki da hukumar lafiya a matakin farko ta jihar Kano. Kuma nan nake, ina gundumar Dawakin Tofa. Muna ɓangaren kula da alluran rigakafi na yara. To a nan ɓangaren nake. Sannan kuma muna ɗan taɓa ɓangaren ƙwadago. Dan ina yi wa PA, ni PA ne na mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago na Najeriya, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar ma'aikatan lafiya na ƙasa baki ɗaya, Comrade Kabiru Ado Minjibir. To ni ne PA ɗinsa a kan ɓangaren yaɗa labarai. Da haka ma ake mun laƙani da Comrade Awal Zakari Ayagi. Yawwa, to wannan shine ɗan abubuwa kafin kuma a kewaye mu je ɓangaren gwagwarmaya da harkar ita wannan zaure inda aka samar da shi.
Gaskiya ne.
Inda aka haɗu.
Ko yadda ake gudanar da shi zuwa Gaskiya ne.
shi. Daga ƙarshe kuma ina godiya ga ita Africa TV 3, don ita kamar sai da kira ta jami'a, dan ta wuce gidan talabijin. Dan kamar yadda Malam Khalid ya faɗa, mutane da yawa, dubunnan miliyoyin mutane sun amfana da wannan, suna amfana da ita wannan tashar ɗin. Kuma mu shaida ne, muna ganin abubuwa da mutane suke wa'azantuwa da ita. Da haka muna mata addu'a, Allah ya mata jagora, Allah ya ɗaukaka ta fiye da yadda take a yanzu. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda 'yan uwa suka gabatar da kawunan su, to ni ma dai gashi alhamdulillahi abu ya zo kaina. Da farko sunana Aminu Abdu Baka Noma, kuma ni ɗan unguwar Sani Mai Nage ne, domin a can aka haife ni. Kamar yadda an ce Bahaushe, Hausawa suna cewa a san mutum a san cinikinsa. To ya kamata in fara gabatar da sana'ata tukuna kafin na ci gaba da bayanin da zan yi. Ni ɗan kasuwa ne a kasuwar Kantin Kwari. Amma daga bisani tsinci kaina a matsayin ɗan jarida, ko ko in ce ma'aikatan gidan rediyo. Ina matsayin wakili na kotu da 'yan sanda a wannan gidan rediyo na Freedom Radio. Kuma alhamdulillahi na yi matuƙar farin ciki kasantuwar ina ɗaya daga cikin wanda wannan gida ya gayyata don mu zo mu zauna mu tattauna, mu taya juna 'yan uwa musulmi na duniya farin ciki da kammala azumin watan Ramadan da kuma bukukuwan sallah da ake ciki a halin yanzu. Alhamdulillahi, wannan tasha babban farin ciki na shine wato kafa ce wadda abin alfaharin duk musulmin duniya, wannan tasha ta Africa TV 3, domin kuwa ba mu taɓa gani ko ji an zo da wani abu wanda ya saɓa da shari'a ba. Har ma iyalinmu, ni wato abin da yake bani sha'awa, wallahi a gidana matata babu yadda za a kunna TV, kullum abin take magana akai Africa TV, domin kuwa alheri za a ji, ba za a ji wani mummunan al'amari ba. Tun ma tana Sudan ɗin kamar yadda aka yi faɗa har zuwa yanzu gashi ta zo ma kusa da mu. Alhamdulillahi, wannan abin farin ciki ne da muka tsinci kanmu gashi muna cin wannan tasha ta gayyace mu don mu zo mu faɗi albarkacin bakinmu, sannan kuma mu yaba da irin al'amuran da ake gudanarwa a ita wannan tasha. Muna godiya matuƙa. Allah ya ƙara ɗauka wannan gida na Africa TV 3 da kuma wannan rediyo da aka buɗe ta Salam. Shi ma muna farin ciki mun samu 'yar uwa abokiyar aiki. Muna farin ciki da wannan tasha ta Salam. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya ɗauka dukkanin jagororin wannan gida, Allah kuma ya sa a yi bunkunan sallah lafiya, a gama lafiya. Allah ya shige mana gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ni sunana Ambassador Awal Muhammad Ɗan Larabawa. Ni ne shugaban gidauniyar tallafa mabukata daga tushe wadda aka fi sani da suna Grassroots Care and Aid Foundation. Kuma ni ma a jihar Kano aka haife ni. A nan na taso kuma an yi gwagwarmaya a ciki da waje. Sannan kuma yanzu ina aiki da wata ƙungiya da take agazawa al'umma a ƙasashe 16 wanda take zaune a ƙasar Saudi Arabia. Sannan kuma a wani ɓangare a gida, ni ɗan jarida ne, ina aiki da kafafen rediyo da talabijin wanda duk al'umma sun san da wannan. A yau a cikin wannan shiri da muke gabatarwa, shiri ne mai matuƙar farin jini kuma mai wato muna cikin farin ciki da kasancewa Allah ya nuna mana azumin watan Ramadana an kammala lafiya kuma ana shagulgulan bikin sallah.
Wannan abin mu gode Allah Subhanahu wa Ta'ala ne, kuma gashi mun ƙara haɗuwa a junanmu, an sada zumunci duk a ƙarƙashin wannan tasha mai albarka. Idan muka duba muka ga irin shirye-shiryen da ake gabatarwa a wannan tasha, abin alfahari ne, abin kuma a jinjina ne, abin kuma a yaba musu ne. Domin dukkanin al'ummar da take kallon wannan tasha ta san cewar wani abu ne wanda yake tafiya a doron addinin Musulunci. Kuma baka da shayin yau awa 24 ka kunna wannan tasha, iyalanka su kalla, kana zaune ko baka zaune. Wannan abin alfahari ne. Akwai ɓangare na karatun Alƙur'ani wanda shi kuma 24 hours shi ma karatun Alƙur'ani ake. Idan yara suna zaune za su iya karanta kuma har da fassara. Wannan abubuwa ne da za mu yaba wa wannan tasha mai albarka. Sannan ga ɓangaren da ya shafi a gidan rediyo Salam Africa, saboda yanayi na ƙasa da ake ciki na rashin wuta, idan ana gabatar da shirye-shirye mutum zai iya kama a rediyo ya saurari abubuwan da ake ba tare da yana gani ba. To wannan kaga ba ƙaramin nasara ba ce ba, wanda duk duniya an yi nisa a irin waɗannan abubuwan, mu ne kawai aka bar mu a baya. To wannan tasha ta ƙirƙiro wannan tsari, an samu wannan dama domin al'umma da suke karkara da gurare daban-daban, idan ba wuta za ka iya kama a rediyo ka amfana da wannan. So muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fatan dukkanin masu sauraron wannan tasha ko da kallo da su dage su tabbatar a gidajensu sun sama wa da 'ya'yansu da matansu wato tarbiyya da kuma wato sashen da za su dinga kalla, domin ranar tashin alƙiyama za a tambaye su cewar wani irin abu suka yi na sakaci cewa 'ya'yansu suka faɗa halin da bai kamata su faɗa ba. Amma idan ka zo ka saita su, ka nuna musu, to za su tashi a cikin wannan tsarin kuma Allah zai taimake ka. Domin mutum shi yake barin komai ya faru a gidansa. In ya fitar da tsari mai kyau, kalas, ya tsira. In kuma ya yi sakaci, shi kenan. Ba ma fatan al'umma ku yi sakaci, ga tasha nan kun samu kala-kala. In karatun Alkur'ani ne, idan nasihohi ne, wa'azi ne, gashi nan duk matsalolin da muke fama da su, wannan tasha tana fitar da shirye-shirye da za su tattauna akan wayannan. To Allah ya sake, Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana ta baɗin baɗaɗa.
Amin, amin.
Masha Allah.
Allah ya saka da alheri. To ina ganin tun da dai biki ake na sallah, kafin a ce mun ɗora, na son Allah shi ko da yake ba sai na akwai wanda ya gudu ya gaisuwarsa ta sallah. So ya zama ya cika tan da tsinsa wannan haka yake ko. To amma bari to zan faɗa a yanzu, kuma in an zo ƙarshen shiri zan faɗa, in an zo shiri na gaba zan faɗa. Malam Awal Zakariya a yage shirya wani nauyi ne ya hau kan shi. Yanzu abin da aka tsokano ma 'yan Neja su Malam Abdulsalam Zubair, to su ma za su yi zauren masu Afirka TV. A Filato kuma su Malam Suleiman. A har yanzu a Kaduna su Malam Habibun Zaria, a Sokoto kuma su Malam Habibun Sokoto. To duk za su yi zaure. Watakila aka yi zaure sai ka raba. Yau to haka. To in aka yi wa'annan zaururrukan, ka raba ambasada, tunda Sokoto ce ƙarshen kira ko ambasada ya dan ɗauka ma wani nauyi ba Kano ma ya shi ma ya rage ba. To yin masu kallo, barkanmu da dawowa. Amma Rabi'u, za ka fara gaisuwa da sai na tsaida ka. To ina ga abin da za mu yi ta da wajewa. Kowa ya zo ya gaida mutum bakwai. A mutum bakwan nan sai mutum ya taka tsantsan. Sannan kuma sai a yi jam'in gameɗi. Aka gane jam'in gameɗi dai. Yau yanda dai mutum ko sunan shi bai fito ba ya shiga gaisuwar. Yawwa, to bismillah. Yawwa. To akai abin magana baki.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya ni mutanen da zan gaisar za su iya kai 1000 inda lissafa zan, amma tun da an ce mutum bakwai, to zan yi ƙoƙari in tsaya a mutum bakwai, sai kuma in yi jam'in, kowa ya san Allah ya daina
Kuma in muka zo kuma zama na gobe, wataƙila ya ƙara wasu.
Yawwa, to sai to tunda akwai wani damar ma, to ai shikenan. Yawwa, da farko dai ina gaida mahaifiyata wadda aka fi sani da Aisha Adamu, wadda take unguwar Tudun Maliki, da fatan ta yi sallah lafiya, wadda ake kiranta Hajiya Uwa. Sai kuma daga mahaifiyana, Allah ya ji kan mahaifina, Allah ya gafarta masa, shi ma dai shine na biyun da zan iya sawa a cikin gaisuwata.
Da addu'a ma.
Yawwa, ina mai fatan Allah ya masa sa yana cikin aljannar Firdausi.
Amin ya rabbal alamin.
Yawwa, sai kuma mutum na uku da zan iya gaisarwa so shine wanda ya riƙe ni, kawuna Alhaji Musa Kalla, da ya riƙe ni har na girma bayan mahaifina ya rasu, ba zan manta da shi ba.
Sai kuma wanda ya koya min sana'a ta fenti, wadda ta riƙe ni har na dinga wannan na girma. Daga nan kuma sai malamai na da ba zan manta da su ba, musamman Malam Abdulsalamu da yake tudun, da yake unguwar Sheka, na makarantar Tahfizul Quran, wadda mutane suke mata laƙabi da Izala, da ke unguwar Ɗandirmi a Sheka. Mutum nawa, Malam Umar, kenan na gaisa?
To a yanzu tunda an samu biyar, saura biyu.
Yauwa. Yaura biyu?
Eh.
Na'am.
Ko biyun a jinkirta su wani zama?
Ina a Ga babbar uwar gida, amarya.
Ko kuma To. To. Ashe ba zai manta ba.
Ba zan taɓa manta da ita ba. Ummu Salama. Yauwa, daga nan kuma sai 'yata, wadda ita ma dai suna sunan surika ta ce Safiya Rabiu Abdullahi. Yauwa, wadda muke mata laƙabi da Nawara. Yauwa.
Da fatan sun yi sallah.
Da fatan Duka sun yi sallah lafiya. Sai kuma da shauran
Ai kuma yanzu an shigo tenon man Kabiru.
Ai dunkulewar nake so in yi.
A to shi kenan.
Da sauran dukkan wanda yake kallo na a yanzu, ko malami na ne na Jami'ar Bayero ko na ina ne, dukkan wanda yake kallo na in a duniya, faɗin duniya, ina gaishe shi matuƙar yanzu ina haɗa ido da shi, saboda akwai wanda na manta da shi, ba manta ne da shi ba, ina tare da shi, lokaci ne tunda an bani iyaka. Ina gaishe da dukkan al'ummar musulmi gaba ɗaya, da fatan kun yi sallah lafiya.
To muna amsa. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Kabiru Alhassan. Bismillah.
Na gaishe da ainihin mahaifiyata, ni ma in fara da mahaifiyata wacce ake ce tana da suna Hajiya Rabi Mustapha. To ina gaishe da ita, ina mata barka da sallah. Sa'annan kuma ina gaishe da akwai babban yayana wanda ku ne kusan shi ne ya zama a kujerar uba tare da mu bayan rasuwar mahaifinmu. Shi ma ina gaishe shi, ina yi masa barka da sallah, Alhaji Sani Alasan. Sa'annan shi kansa mahaifin namu, ina addu'ar gafara a gare shi. Allah ya masa rahama.
Amin.
Allah ya masa rahama.
Amin.
Sa'annan kuma ina gaishe da matata wacce ake kiranta da Aisha, Aisha Musa, na yi mata barka da sallah. Sannan ina gaishe da ɗana Bilal, shi ma ne masa barka da sallah.
Da fatan
Sannan da fatan duk sun yi sallah lafiya.
Za ka ƙara ɗaya kenan.
Na cika ne.
Eh, an cika. In dai ban lissafi ba ko an cika ko sauran ɗaya, amma dai
To da sauran duk mutane, abokan yan uwa da abokan arziki.
Shi Malam Ahmad, ka sa abin da zamu mai mutanen Koki ya jinkirta su sai an dawo, amma yanzu ya je shi ko ina.
muna gaishe su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ya ɗauka tun daga nan ɗin ya je har ina ne ƙarshen Ungogo ce ƙarshe ko har Ungogo, daga nan kuma sai ya kai Gezawa, amma banda mutanen Koki.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To da farko dai ina gaida mahaifiyata Hajiya Zahra'u, wadda aka fi sani da Mama Zahra'u. Allah Ubangiji ya kara mata lafiya da tsawon kwana. Na biyu ina gaida kakata Hajiya Nafisa. Ita ta haifi mahaifiyata a kakanni da ita ta rage mana. Allah Ubangiji ya kara lafiya da nisan kwana.
Amin, amin.
A na uku ina gaida surukata Hajiya Abu. Ubangiji Allah ya kara mata lafiya ya ja kwana. A na huɗu ina gaida matata Hajiya Aisha. Ubangiji Allah ya kara mata lafiya da nisan kwana.
Amin.
A na biyar ina gaida ƙanwata, ko in ce ƙannena gaba ɗaya za su shiga a wannan mutum na biyar ɗin.
Na'am.
A na shida kuma ina gaida 'ya'yana gaba ɗaya su ma.
Na'am.
A na bakwai ina gaida malamaina na Islamiyya da na makaranta allo da na boko gaba ɗaya da al'umma musulmi da baki ɗaya. Ina yi kowa barka da sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. To sai Malam Khalid. Alaikum salam.
To, ni kafin in soma, Sai in taya Malam Ahmad, Alhaji Ahmad Koki murna, domin shi ɗan gayu ne. Na ji ya lissafa mahaifi da mahaifiya da to na ji ka lissafa Kaka.
Kaka ce ya sa. Eh, a cikin kakannin akwai ɗaya da ta rage.
Da sauransu. Ni kuma duk babu ko ɗaya a ciki. Kun ga sai ku jajanta mun, kuma yan uwa musulmi baki ɗaya su yi masa addu'a.
Gaskiya ne.
Muna roƙon addu'a gare su, Allah ya jaddada musu rahama baki. Ko kakan ma babu guda ɗaya ne, maraya ne ni.
Ai shekarun da yawa.
To.
Wai wai, lalle.
Da farkon fari ina gaishe da a ƙannan mahaifina, mahaifana kenan, wanda a yanzu su ne muke kallonsa a matsayin iyaye, wanda kuma duk da cewa muna da zuri'a mu ma a ƙarƙashinmu, har yanzu suna kulawa da mu kuma suna ba mu shawarwari wanda za mu bi rayuwa a sannu, ma'ana suna ba mu tarbiyya kenan.
Na'am.
Sai na biyu, ina gaishe da ainihin yan uwana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da wanda muke uba ɗaya da uba ɗaya ƙarƙashin babban wanmu, wato Malam Aminu Sa'idu Atete. Sai na uku, ina gaishe da ainihin kafatanin ilahirin al'ummar kan Tudun Madabo, Shirawa da kewaye baki ɗaya da ma jihar Kano. Sai na huɗu, ina gaishe da abokanaina wanda muke gwagwarmayar ƙwato wa 'yancin ɗan adam a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta Human Rights Network of Nigeria, wato ƙarƙashin jagorancin Comrade AA Haruna Ayagi. Sai na biyar, ana gaishe da abokanan aikina na makarantar Bulukiya baki ɗaya, maza da mata, ƙarƙashin jagorancin Hajiya Hannatu Ado Gwaram. Sai na shida, ina gaishe da dattijo kuma uba a jihar Kano, wanda dukkanin wani wanda ya rasa uba na san insha Allahu ta'ala zai ɗauki gaɓararsa, shine Alhaji Aminu Alhassan Ɗanta ta, Allah ya ƙara masa lafiya. Yawwa, sai na bakwai na ƙarshe, ina gaishe da dukkanin al'ummar musulmi, musamman a wanda ake yi wa laƙabi da Kadimin Nabi, wato Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, wanda ɗazu-ɗazun nan muka karɓi saƙonsa na barka da ruwa, yana ƙasar Saudiya. Allah kuma ya dawo da su lafiya. Mu kuma mu ma Allah ya sa shekara mai zuwa iwar haka muna can za mu yi wannan program da Afirka TV 3 tun daga Saudiya. Wannan zaure zai yi insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Malam Umar Baban Hafsa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
A farko ni ina da iyaye biyu ne gaskiya mata. Akwai uwar da ta haife ni, akwai kuma wadda ta rene ni. To ban sani ba ko zan iya curewa ko daban-daban ne.
To a yi ƙura a ƙasa mai hannu ya takwas, to shi kenan.
Yawa, to na gode, Allah saka da alkhairi.
Sai ya takwas, yawa.
Yawa, ina gaishe da mahaifiyata, Hajiya Ummu Kulsum, wadda ke ƙasar Kamaru. Sannan ina gaishe da babata Hajiya Yaya, wadda aka sani da Hajiya Tango, wadda take Adakawa, tana nan shekarunta ya kai 100 ma, tana kwance dai ba lafiya. Allah ya ƙara mata lafiya. Na tsallaka cikin gidana kuma sai ku yi haƙuri, amarya da ta tsakiya sai su yi haƙuri. Zan gaishe da uwar gida gaba ɗaya. Hajiya Zainab Muhammad, wadda aka fi sani da Maman Hafsa. Sakamakon rashin baby Hafsa da na yi, yanzu kaga ba batun in gaishe ta, sai dai in gaishe ta 'yar uwarta, Humaira.
Allah ya mata.
Ta shekara 1 kenan da rasuwa ita.
Na'am.
Ta uku kenan ko? Na gaishe da babbar 'yata Humaira.
Na'am.
Amma kuma ku yi haƙuri fa. Su sauran matan malam
In an zo in aka zo yi na biyu za ka yi na Bafulatani ne, aka cewa kake gaisarwa, ya ce to ina gaida matata uwar gida. Da ya zo sai aka haɗa mai kashi. Bayan shekaru sai da canu. Da ya koma Saudiya sai ɗan jarida ya ce wa za a gaisar, ce ban da hankali ne wacce kara ka san da ya kwaci kaina, ni ba zan gaida kowa ba. To
Allah sarki.
Ko dai ba bare da ya faɗi wannan.
Shi ba zai iya, shi ba zai iya.
Yawa.
Na'am.
Sannan na faɗi uku ko?
An faɗi uku.
Ta huɗu ina gaishe da yayata, aminiyata, shaƙiƙiyata Hajiya Maryam da ke ƙasar Gabon.
Sannan ta biyar kuma ina gaishe da babata, kamar kanwar babana kenan da ke ƙasar Saudiya, Hajiya Asabe. Na shida. Na bakwai kuma ina gaishe da babban amini na, gashi muna tare a wannan zaure, shine Kabiru Alasan, da shi da familin shi gaba ɗaya.
Da fatan duka sun yi.
Da fatan kowa ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Malam Awwal Zakariya ya yi.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum Eh, ai a tafi a bakwai shi abin da ya dama ya yi wani abu da ake cewa tun da Hausa, da ake cewa da Hausa kamar kan na garki ko yawwa, to sai ka kurba kashi guda ɗaya.
Ni ya bakwai za bani? Ko bukan dunkulallu. To, alhamdulillah.
Amma insha Allah muna sa ran zaman ya kai har gobe.
To, da farko ina gaishe da zan fara da mahaifiyata.
Na'am.
Hajiya Rukayya. To, na ce Hajiya Rukayya ta suna an ci sunanta da yawa, akwai 'yata Rukayya, akwai ƙanwata Rukayya. To, duk sun shiga ciki, suna cikin ɓangare ɗaya kenan.
Na'am.
Sai na biyu Yawwa, takwarorinta gaba ɗayan su, yawwa.
Da ita da takwarorinta kenan. Na'am.
To, sai ta biyu kuma ina gaida mai ɗaki na, Hajiya Sadiya Kabir Mansur, ita ma ina mata da fatan ta sallah lafiya. Sai na uku ina gaida sadakata, na ce ita ma Hajiya Amina, to ina nufin da 'yata Amina takwarata da kuma sauran aminoni suke da duk ƙarƙashin sunan, su ma ina musu barkar sallah. Sannan sai ina gaida mai gidana, Comrade Kabiru Ado Minjibir, magayakin Minjibir, shugaban ƙungiyar ma'aikatan lafiya na ƙasa kuma mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago. Ina masa barkar sallah da shi da dukkan iyalansa. Sai na huɗu ina gaida mai girma hakimin Kiru, Alhaji Garba Alhaji Kiru, da shi da iyalansa da mahaifiyarsa, da fatan duk sun yi sallah lafiya. Sai na biyar ina gaishe da duka 'yan zauren masoya Africa TV3, duka mazansu da matansu, duka ina gaishe su. Nan matan suna ta korafi, za su ce ko ba gaishe su ba, to duka ina gaishe su.
To, ƙwarai gaskiya ne.
Duka ina gaishe su da fatan da wanda suke Kano, Kaduna, Jigawa da Saudiya da ƙasashen duka na duniya, duka ina gaishe su da fatan sun yi sallah lafiya. Sai na ƙarshe kuma ina gaida ƙanina, shaƙiƙina, Imam Sani Zakariya, wanda ke limancin masallacin Juma'a na Ibadur Rahman, shi ma da shi da iyalansa gabaki ɗaya, da fatan sun yi sallah lafiya. Allah Ubangiji maimaita mana.
Amin. Malamin Abdu Baka Noma.
Assalamu alaikum. Tashin farko, ina gaishe da mahaifiyata Hajiya Hafsat Idris. Na biyu, mahaifina, Allah ya masa rasuwa, sai dai masa addu'a Allah ya gafarta masa. Na uku, akwai mutumin da ya riƙe ni na zauna a gidansa har na san kaina, wato Alhaji Bello Mai Tangaran Sani Mai Nage, da iyalansa da dukkaninsu ne musu ina gaishe da su. A uku kenan. A na huɗu, tunda an ce bakwai zan yi, to zan yi gaishe gaishe a dunkule.
To, na'am.
Kasantuwar mu bare bari muna da zumunci, bambancin mu da 'yan kama guri zauna, ya zama wajibi na gaishe da 'yan uwana bare bari, wato gidan kakanni na, gidan bare bari na Tudun Yola.
Na'am.
Ina gaishe da su. Sa'annan ina gaishe da 'yan uwana bare bari ɓangaren mahaifina da ke Yalwan Ɗanzayel, wato Zangon Balabiri, ya zama wajibi na gaishe da su. Biyar kenan. Na shida, ina gaishe da 'yan ƙungiyata ta Murya Talaka, domin ya zama wajibi su ma na gaishe da su. Na bakwai, ina gaishe da dukkanin masoyin wannan tasha da Africa TV 3, ya zama wajibi mu gaishe da su domin san alheri ne ya sa suke kallon wannan tasha. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai ambassador.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum
Ni da farko ni ma ina gaishe da mahaifiyata Hajiya Hawwa'u, da mahaifina Alhaji Muhammad Nafi'u. Sannan ina gaida iyalina, wato matata Hajiya Khadija. Akwai 'ya'yana su biyar, su ma ina gaishe da su: Muhammad, Aisha, Hawwa'u, Fatima,
Ashe kun ɗago shi.
da kuma Aisha, yawa, da kuma Labiba, yawa. Sannan na biyar, ina gaishe da dukkanin ɗalibai na da suke makaranta ta marayu ta Grassroots Care Community School.
Na'am.
Gaba ɗayansu muna gaishe da su da malaman. Na shida, ina gaida dukkanin al'ummar da suka samar, suka yi abubuwan alkhairi a cikin watan Ramadana, Wajen tallafawa al'umma, walau marayu, walau mabukata, walau masu buƙata ta musamman, suka yi ayyuka na alkhairi wanda Ubangiji ya umarni da a aiwatar da su a wannan wata mai albarka. Muna musu fatan alkhairi da fatan kuma za su ci gaba da gudanar da waɗannan ayyukan alkhairi ko da bayan watan Ramadana ne, domin samun ladan kyautatawa. Na ƙarshe kuma ina miƙa gaisuwa ga dukkanin ɗaukacin ma'aikata da jagorori na wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3 da ma masu sauraro da kuma dukkanin al'ummar musulmi da suka gudanar da bikin sallah a wannan shekara, da fatan Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya.
Amin. To ina ganin ambassador zaka ci gaba da riƙe abun magana mu dan duba yanayin aiki kaɗan a matsayinka na wanda kake jagora a ɗaya daga cikin cibiyoyin jin ƙai ko kuma cibiyoyi da yawa na jin ƙai. Za mu iya cewa wannan azumin da ya wuce sai dai mu ce alhamdulillahi, da malamai da jagororin al'umma da sarakuna da shugabanni sun yi kira akan a tallafa, akan a ciyar, akan a yi kaza, daidai gwargwado an yi. To amma idan irin haka ya faru, abin yakan ɗaure ne har wajen Ramadan, ko kuma daga Ramadan ya wuce an bar ku da buɗe sabbin fama-famai da sauransu? Tunda ana sallah, bari mu ɗan ji wannan.
Gaskiya da wannan. A to abinda za mu yaba a wannan shekarar shine da dama mutane sun duba yanayin da ake ciki na kuncin rayuwa da hauhawar farashi wanda ba a taɓa tsintar kai a irinsa ba. Ya kai ga mutane sun shiga mummunan yanayi na rashin abin da za a ci, hatta ruwan sha dama ana da matuƙar wahalar samunsa. To amma cikin ikon Allah mutane sun amsa kira da wa'azi da ake da kuma kwaɗaitarwa da kuma neman samun lada da aka saba yi na kowace shekara a cikin wannan wata mai albarka. Mutane sun fito sun ba da gudunmuwa, an yi ciyarwa sosai yadda ya kamata, kuma ta shiga gurare sosai yadda ya kamata, ba kamar irin da ake a baya ba. Za ga da yawa sun fito sun bayar amma abincin ko bai je inda ake so ya je ba. To kiraye-kirayen da muka dinga yi da nuna wa su mawadata cewar ga hanyar da za su dinga fitar da abin ya je inda ake so, kuma da yawa sun yi amfani da wannan shawarwari. Za ga mutum yana zaune ma bai taɓa tunani ba zai ga an zo an ba shi abu. To wannan abin yaba ne ƙwarai da gaske. To ɓangaren kuma yadda ake samar da tallafi.
Eh, to da yake Malam Awal, ina ganin abin a taƙaice za mu tafi da shi duka, minti 2 na rage mana. Na so mu je Baka Noma, a ce duk shekarun da Baka Noma ya yi yana hudda da alkalai da 'yan sanda, bai gaida kowa a cikinsu ba. Ni ba so nake su daure shi ba. Ko a'a, kawai in muka yi minti 2, idan muka dawo zama mai zuwa, shi shugaba zai buɗe mana tarihin zaure. Amma bari mu fara jin Baka Noma. Idan muka yi tarihin zaure sai mu dawo mu dan tattauna na uba. Ni Malam Aminu, abin da yake daure min kai, ka alƙalan nan da na kotun shari'a musulunci da na high court da na magistrate, da Malam Usman yana nan ko duk lissafa mana su zai gaba ɗaya. To ba san maci za mu baka ba, titse za mu baka ba. Amma a yanayin ɗauko rahoto, wani abun mamaki ne zaka iya cewa daga Ramadan ɗin bara zuwa Ramadan ɗin bana da ya mana ban kwana ba za ka iya manta shi ba a rayuwarka?
Ai wato Bahaushe na cewa wato mutuwa ta zo kasuwa, abin da yawa. Gaskiya abubuwa da yawa, musamman kamar yadda ka faɗa, rahotanni daban-daban kala-kala. Tun na baƙo a ɗaukar rahoto a kotu, ina jin tsoron wani kes ɗin ma har ma ya zama jiki, har ma na saba. Kamar likita ne da yake feɗe mutum, tun yana farko yana jin tsoro har ma ya zo ya saba. To ni ma har na saba. Wallahi abubuwan suna da yawa wanda ba zan gaskiya in nace zan ta faɗa su sai mu kwana ma ina faɗa abubuwan da yake na ban mamaki matuƙa ƙwarai da gaske. Saboda haka in zan faɗi wani abubuwan sai dai wato sai dai a ce wani lokacin musamman za a ware kawai.
Ok, shi ma Shiri ne mai zaman
A sosai, mai zaman kansa. Gaskiya akwai abubuwan da ban mamaki da takaici, abubuwa da gaskiya da dama a kotuna.
Wani abun ban tausayi, wani abun ban haushi.
Kwarai da tausayi Ƙwarai da gaske, da dama da akwai su wanda yake ya kamata a ce musamman aka ware wani fili ma domin tattauna wani abubuwa ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. To yana ganin kamar la'alla ko in muka dawo zama mai zuwa, ko da ɗaya ne a taƙaice, ɗan ƙarami da bai da tsayi, wanda kuma za a iya ɗaukan darasi a ciki, sai mu In wa masu kallo, kusan Bahaushe ya ce laifin daɗi karewa.
To shi kenan.
Duka duka awa ce aka yanka ma zama, kuma ga ta awa ta agogo ta yi saurin karewa. Amma insha Allahu ba dai muku alkawari, dai bakin ba sun samu lokaci, za mu dawo gobe idan Allah ya kai mu, mu kuma gabatar muku da wata awa a cikin irin wannan shiri namu na Barka da Sallah.
Da Malam Ambassador Larabawa ya magana akan yanayin abin da ya shafi tallafawa da yadda aka yi. Na san mutane da yawa sun dan samu nishaɗi kuma sun samu sabon sako cewa waɗannan al'umma baya ga kallon Africa TV, to kuma kowa a ɓangaren sa akwai gudunmuwar da yake bada, ko a ɓangaren sana'arsa, mai aiki na ofis da dai sauransu. Ga kuma Baka Noma, mun ji ɓangaren shi na kotu. To in kuka biyo mu, insha Allahu gobe da abin da za mu fara, za mu ji kafuwar shi wannan zaure insha Allahu. A madadin dukkanin bakin na wannan shirin da ma abokan aiki da suke dafa ma shirin, tun daga Abdullahi Umar da ke ɗaukan hoto, ko sai na ƙarasa to, da kuma Muhammadu Sanusi da Najib Gabari da Yahya Ahmad, sai mai jagorantar shirin a hali yanzu Ammar Muhammad Suleiman. A madadin dukkanin abokan aiki da suka hada da Uthman Muhammad Alhassan, Abdulhafiz Haruna, dukkanin masu ba da gudunmawa ta bayan fage, ni na kuma gabatarwa Umar Alhaji Yusuf da ke cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barkanmu da sallah ‘yan uwa na musulman duniya. Azumi mun kare lafiya, alamaimaita mana.